العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya zo daidai da 1 ga watan huɗu, shekara ta 2024 miladiya. A ci gaba da tafsirin da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan a wannan masallaci mai albarka. Idan ba manta ba, jiya mun je ƙarshen Suratul Qamar. Da haka a yau da yarda Ubangiji za mu tashi a farkon Suratul Rahman. Wannan sura, sura ce makiya, sura ce wadda aka sabkar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin hijirarsa zuwa Madina daga Makka. Da haka sura ce makiya. Wa tusamma urusul Qur'an. Waɗansu malamai suna kiran wannan sura da cewa ita ce amaryar Alƙur'ani, amaryar Alƙur'ani. To amma hadisin da ya zo da wannan suna, malaman hadisi sun tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake mai rauni. Babban malamin hadisin nan Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya raunana hadisin a Silsilatul Da'ifa nashi. Da haka wannan sunan bai inganta ba. Amma sunanta na Suratul Rahman, Suratul Rahman, to an kira ta da wannan suna ne domin wannan sura an buɗe ta da wani suna daga cikin sunayen Allah masu kyawu, wa huwa Rahman, shine sunan Ar-Rahman. Sannan wannan sura sunanta ya zo a cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar, hadisin Jabir ibn Abdullah, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya karanta masahabban shi wannan sura, sai ce ya karanta musu Suratul Rahman. Kun ga sunan ya fito a nan. Ya ce awwaluha ila akhiriha fasakatu. Ya karanta musu ita tun daga aya ta farko har zuwa ta ƙarshe. Sahabbai sai suka yi shiru. Faƙala, sai manzon Allah ya ce laqad qara'atuha 'alal jinni lailatul jinni fakanu ahsanu mardudan minku. Sai manzon Allah ya ce kun ga wannan surai, na karanta ma aljannu ita daren da muka haɗu da aljannu. Akwai wani dare wanda manzon Allah ya gamu da aljannu, ya tattauna da su, ya musu wa'azi, kamar yadda Suratul Ahqaf ta ba mu wannan labarin. To ya ce a wannan daren ya karanta mun Suratul Rahman. Yace amsar da suka ba da ta fi kyawu akan taku. Yace duk lokacin da nace fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, to aljannu sukan ce la bi shay'in min ni'amika rabbuna nukazzibu falakal hamdu. Kamar yadda za mu gani nan gaba, mun kawo wannan hadisin ne don ya tabbatar mana cewa sunan surar nan na Suratul Rahman tun a zamanin sahabbai da manzon Allah ana kiranta haka. Wannan sura tana da ayoyi 76 ko 78, gwargwadon saɓanin ƙira'o'i. Wa mawdu'aha ar-ra'isi, Babban jigon labaranta ko kanin labaranta, ko mu ce babban saƙon da ke cikin wannan sura, shine ta'addudi ala illahi lil ibad dunyan wa ukhra. Wannan sura za ta fayyace mana ni'imomin da Allah ta'ala ya ma ɗan adam a duniya da kuma a lahira. Ni'imomi wanda Allah subhanahu wata'ala ya wa mutum, waɗansu ni'imomin na duniya, waɗansu kuma na lahira. To wannan sura za ta baje mana kolin irin waɗannan ni'imomi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora cikin abin da za mu karanta a wannan sura, ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji cikin wannan sura na daidai. Sannan kuma Allah ta'ala ya sa wannan sura ta zama hujja gare mu, kar ta zama hujja a kanmu. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allah ta'ala: Ar-Rahman allama al-Qur'ana, khalaqal insana, allamahu al-bayana. Ash-shamsu wal qamaru bihusban. Allah ya ce Ar-Rahman, wannan Allah subhanahu wata'ala da wannan sunan nashi ya buɗe wannan sura mai albarka, sunan Ar-Rahman, Ubangiji mai rahama. Kun ga dama an ce surar za ta karantar da mu ni'imomin da Allah ta'ala ya mana, to sai aka fara da sunan Ubangiji mai rahama. Allah ta'ala daga cikin sunayensa akwai sunan Ar-Rahman, wanda yake nuni zuwa ga faɗi da kuma yalwar rahamar Ubangiji. Babu wani abu a sama ko a ƙasa face rahamar Allah ta taɓa shi. Rahamar Allah ta taɓa shi. Don haka Allah shine ma'abocin rahama, shine mai rahama. Sai Allah ya ce allamal qur'ana. Allah nan mai rahama to shine kuma ya sanar da alqur'ani man sha'a, ya sanar da wanda ya so daga cikin bayinsa alqur'ani. Ai allama Jibril aw Muhammad aw al-insan. Magana uku malamai suka yi a nan. Wane ne Allah ya sanar da alqur'ani? Wasu malamai suka ce mala'ika Jibril ake nufi. Sai ka ce allama Jibril alqur'an, ya karantar da Jibril alqur'ani. Wasu malaman suka ce a'a, ba mala'ika Jibril ne aka sanar ba, annabi Muhammad ake nufi. Sai ka ce allama Muhammadan alqur'an, ya sanar da annabi Muhammad alqur'ani. Wasu malaman suka ce a'a, al'insan ake nufi, mutum. Allah shine ya sanar da ɗan adam alƙur'ani, musulmi kenan. Sai ka ce allamal insana alƙur'an, Allah shine wanda ya sanar da ɗan adam alƙur'ani. To duka zai iya ɗaukar wannan ma'anar, domin Allah ta'ala shine ya sanar da mala'ika Jibril alƙur'ani, mala'ika Jibril kuma ta hannunsa Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alƙur'ani, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da duniya ga baki ɗaya alƙur'ani. Da haka zai iya ɗaukar kowanne. Allah subhanahu wata'ala shine ya sabkar da alƙur'ani. To kun ga wannan sabkar da sanar da alƙur'ani ɗin nan ni'ima ce ga mutane, shi yasa Allah ya fara da ita. Akwai ni'ima ta halittar ɗan adam, ta halitta, Allah zai zo da ita a baya, amma sai Allah ya fara da ni'imar sanar da alƙur'ani, domin malamai suka ce ni'imar sanar da alƙur'ani ta fi ni'imar halitta zama ni'ima. Ita ce mafi ƙololuwar ni'ima da Allah ta'ala ya ma ɗan adam a bayan ƙasa, da ya sabkar da alƙur'ani ga manzan Allah, manzan Allah ya karantar da wannan alƙur'anin, Allah ya sanar da mutane alƙur'ani. Wannan ni'ima ce, babban ni'ima wadda Allah ta'ala ya ma ɗan adam.
Allah ya ce khalaqal insana, sannan kuma Allah shine ya halicci mutum, ai aljins, ya halicci jinsin mutum, ya halicci mutum daga babanmu annabi Adam. Daga nan kuma aka zo aka yi ta halitta, aka yi ta halittar mutane, aka yi ta halittar mutane, har yau duniya ta cika da mutane. Yau duniya ana cewa akwai mutum sama da biliyan 6 wanda suke rayuwa a bayanta. To kaga duniya ta cika da mutane. To duk mutanen nan Allah ta'ala ne ya halicce su. Shine khalaqal insan. Bayan ya halicci dan adam, allamahul bayan, sai kuma Allah ya ƙara masa wata ni'ima, sai ya sanar da shi albayan. Albayan a nan suka ce shine an-nuduq allazi yatamayyazu bihi an sa'iril hayawan. Allah ya bashi ikon yin furci, Allah ya bashi ikon yin magana, wanda wannan maganar ita ce ta bambanta ɗan adam da sauran dabbobi. Ɗan adam yana magana, sauran dabbobi ba sa yin magana. Allah ya wa ɗan adam wannan ni'imar, ya ba shi ikon yin magana don yadda za su iya fahimtar junansu. Yanzu nan da muke magana da Hausa, duk wanda yake jin Hausa sai ya iya gane abin da ake cewa. Idan wanda bai jin Hausa ya shigo, ba zai ji abin da ake cewa ba. Amma shi kuma akwai irin maganar da aka sanar da shi, shi ma in yana yarensa, mu da ke jin Hausa mu kuma ba za mu ji abin da yake cewa ba. To Allah shi ne ya sanar da mutane wannan, wanda wannan ita ma ni'ima ce babba. Allah ya ce ash-shamsu wal qamaru bi husban. Sannan ga rana ni'ima ce, wal qamaru ga wata ni'ima ce, bi husbanin, wanda suna tafiya ƙarƙashin wani tsari, wanda ta wannan tsarin ne ake fitar da kwanaki, ake fitar da lissafin kwanaki, lissafin wata, lissafin shekara. Idan da babu rana, ba za mu iya gane yau Litinin ba, balle a ce gobe Talata, balle a ce jibi Laraba. Rana ce take kewayawa ta je ta dawo, sai mu gane yau ranar Laraba ta wuce, yau Alhamis ce. In ta ƙara komawa ta kewayo, sai mu gane yau Alhamis ta fita, an shiga Juma'a. Da rana ake ganewa. Wata da shi ake gane wata yayi, watan Ramadan yayi ai ibada, watan Ramadan ya ƙare a aje ibada, watan Zulhijja ya kama a ce ai aikin hajji. Kaga da wannan ake ganewa. Wannan watannin kuma da su ake gane shekaru, a ce yau shekara kaza da yin kaza, yau shekarar wani kaza. Da shi ake gane lissafi na ƙirgar idda, na ƙirgar takaba, na ƙirgar kaza da kaza da kaza, ga sunan dai wanda aka ce a ƙirga kwanaki. To kaga wannan ma ni'ima ce. Allah ya ce ash-shamsu wal qamaru bi husban wan najmu.
والنجم والشجر يسجدان.
Was sama.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wan najmu wash-shajaru yasjudan. Wan najmu, malaman tafsiri sun yi maganganu akan me Allah yake nufi da annajmu a nan. Waɗansu daga cikin malamai suka ce annajmu shine taurari. Taurari. Malam Shanqiti a littafinsa Adwa'ul Bayan ya kawo dogon bayanai da ayoyi wanda suke goyon bayan cewa taurari ake nufi. Waɗansu malamai kuma suka ce wan najmu wash-shajaru, an-najmu ɗin shine ma la saqa lahu minan nabat, tsiron da bai miƙewa ya tashi sama haka, kamar mi kenan, kila yaɗo yake yi ko kuma bai yaɗo, amma dai iyakar shi a ƙasa, kamar gyaɗa da auduga da wake, kun ga ba sa tashi sama. To amma duk abin da yake yin sanda ya miƙe, kamar masara, kamar gero da makamantansu, to wanda ba sa miƙewa ɗin su ake ce ma annajmu. Da haka Allah ce da irin waɗannan tsirran wanda ba sa miƙewa su yi sanda, washajaru, da kuma ashajaru, ai malahu saqu saqin, wanda shi kuma yana miƙewa ya sanda. Duka da wancan wanda bai yin sanda da wannan mai yin sanda ɗin, yasjudan, dukkaninsu suna yin sujjada ga Allah. Ay yakhda'ani bima yuradu minhuma, Suna sunkuyawa, suna miƙa wuya ga abin da Allah yake nufi da su. Da abin da Allah ya nuface su sai su wannan biyayyar da suke ita ce sujjada. In Allah ya ce ya fito sai ya fito, in Allah ya ce ya 'ya'ya sai ya 'ya'ya, in Allah ya ce ya yaɗu sai ya yaɗu. To wannan bin umarnin da suke yi, malamai suka ce shine sujjadar da ake nufi. Allah ta'ala ya ce was-sama'a.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Allah ya ce was-sama'a wa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Was-sama'a, sannan ga sama, rafa'aha, Allah ya daga ta sama. Allah ya daga ta sama, tana da nisa daga ƙasa, kuma Allah ta'ala ya daga ta ya kafe ta ba tare da wani abu ya tallafe ta ba. Ni'ima ce ga mutane. Wa wada al-mizan, sannan kuma Allah ta'ala bayan ya daga sama sannan ya tabbatar da mizani na adalci. Ay athbata al-adl, ya tabbatar da adalci. Me ake nufi da adalci a nan? Malamai suka ce shari'arsa da kuma umarce da kuma umarnin da ya ba da na abu shari'arsa shine adalci din. Babu wata shari'a mafi zama mai adalci kamar shari'ar Allah. Tsarin da Allah ta'ala ya saukar a kowane fanni na rayuwa ta ɗan adam, to tsarin Allah shine mafi adalci a ciki. Tsarin zamantakewar mu, tsarin tattalin arziki da tsarin kasuwanci, tsarin shugabanci, duka a waɗannan tsare-tsaren musulunci akwai tsarin da ya yi. To wannan tsarin na musulunci shine mafi adalcin tsari, shine wa wada al-mizan. Allah ya ce mi Allah ta daga
ألا تطغوا في الميزان.
Allah ta'ala ya sanya wannan tsari ne Allah ta daga fil mizani, dan kada ku yi zalunci. Ai da ajali Allah ta jawura, dan kada ku yi zalunci fil mizani, a cikin mizani, shine ma yuzanu, a cikin abin da ake aunawa. Allah ta'ala ya saukar da shari'a ne don tabbatar da adalci. To daga cikin adalci shine tabbatar da mizani, abin awo, tiya ce, skeli ne, abin auna nauyi ne, to ya zamanto an yi adalci wajen awo, ya zamanto ba a zalunci wani wajen awo ba. Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin azaba mai raɗaɗi ga duk mutumin da yake tauye ma'auni. Za mu zo kan suran nan gaba. Da haka Allah ta'ala ya sabkar da wannan shari'a ne mai adalci don ta tabbatar da cewa ba a yi zalunci wajen aune-aune na kayayyaki ba da sauran abubuwa dangin aunawa. Allah ya ce wa aqimul wazna.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Allah ta'ala ya ce wa aqimul wazna bil qisti, da haka ku tsayar da wannan mizani da adalci. Wala tuksirul mizana, kada ku dinga tauye mizani, kada ku dinga tauye mizani. Mai sai da shinkafa ko masara ko dawa yayi wata dabara a tiyar da yake aunawa, ya zamanto tiyar ta ragu daga tiya ɗaya, kar ku yi haka. Mai sai da fetur a gidan mai, kada ya murɗa litan mansa, ka biya kuɗin lita guda, amma abin da ya shiga mashin ɗinka ko motarka ko galan ɗinka bai kai lita ɗaya ba. Zalunci ne wannan. Allah ya ce kar ku yi haka. Duk abin aka ce na aunawa ne, to ai adalci wajen auna shi. Allah subhanahu wata'ala ya aibanta waɗansu 'yan kasuwa waɗanda suke yin zalunci wajen saye, amma sai su yi adalci in su za su saya, in su za su sayar, in kuma su za su saya sai su yi zalunci. Allazina idza talu 'alan nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiruna. To Allah baya son haka. Da haka Allah ya mana ni'ima da tsarinsa a bayan ƙasa. To tsarin nan na Allah kuma shine yake tabbatar mana da adalci. Don haka da a ce al'umma a yau za su ɗabbaka wannan tsarin na Allah, To da wani bai zalunci wani ba, da an zauna lafiya. Amma duk abin da yasa kuke ganin ana ta fama da zalunci nan da in can da can, saboda mutane sun ƙi bin tsarin Allah. Allah ya shirya da mu. To bayan nan sai Allah ya ce mi?
والأرض وضعها للأنام.
Allah ya ce wal arda wada'aha lil anam. Ga wata ni'imar nan. Allah ya ce wal arda, sai kuma ƙasa, wada'aha lil anam. Allah ya ce mun tabbatar da ita lil anami, dan halittu wanda suke rayuwa a bayan ƙasa, ba dan ɗan adam kaɗai ba, halittu. Allah ya ce lil anam, talikai, al'insu wal jinni wa ghairihim. Mutane sun shiga ciki, aljannu sun shiga ciki, su ma a bayan ƙasa suke rayuwa, da waɗansu su kamar dabbobi da ƙwari da na cikin ruwa da na kan tudu. Duka Allah ta'ala ya daidaita ƙasa, ya shimfiɗa ta, ya halicci manyan duwatsu wanda suka kafa ƙasa ɗin, ba ta motsi, ba ta rawa. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Da a ce ƙasa za ta yi rawa na minti 5, za ka yi mamaki. Cikin minti 5 ƙasa ta yi rawa ta ƙi tsayawa, mutanen da za su mutu Allah kaɗai ya san iyakarsu. Ai kuna ji a labarai, wata ƙasa a ce an yi girgizar ƙasa, sai ka ji an ce mutum 100,000 kaza sun mutu. Daɗewar wannan girgizar ƙasar da ake minti 5 ne, minti 5 ne, amma sai a samu wannan asara ta rayuka da yawa, a samu asara ta dukiya, gidaje duk su zube. Ashe kaga Allah ya riƙe ƙasa ta zauna ba ta girgiza, ba ta motsi, ni'ima ce ga mutane. Da haka Allah ya tabbatar mana da wannan ni'imar. To bayan ya tabbatar da ƙasa ɗin ta zauna, ni'imar ba ta tsaya a nan ba. Allah ya ce fiha
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Allah ta'ala ya ce fiha fakihatun. Sannan a cikin bayan ƙasar Allah ya ce mun fitar da tsirrai ga sunan kala daban-daban. Wannakhli da wannakhlu zatul akmam. Sannan mun fitar da itatuwa na dabino ma'abota kwafso kwafso, sai ga dabino yayi kwafso, sai ga dabino a wurin, sai ga dabino da yawa sun fito a nan. Allah ta'ala shine ya fitar da dabinon nan ga mutane. Allah shine ya fitar da sauran tsirrai wanda mutane suke amfani da su yau da gobe, su da dabbobinsu. Wal habbu.
والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ta'ala ya ce wal habbu zul asfi war raihan. Wal habbu, sannan muka fitar da ƙwaya, tsiron da yake fitar da ƙwaya, kamar masara ƙwaya ce, kamar gero ƙwaya ce, kamar dawa ƙwaya ce, kamar mi, kamar shinkafa, duk ƙwaya ce wannan take fita. To Allah ya ce mu muka fitar da wannan. Zul asfi, waɗannan wanda muka fitar waɗansu ma'abota ƙaiƙai. Waɗansu malamai kuma suka ce zul asfi ana nufin attin, tin wannan ya sunansa na? Eh, icen ɓaure, ɓaure. War raihan, sannan kuma muka fitar da tsirrai masu ƙamshi wanda zaka ji ganyensu yana ƙamshi. Duk Allah ta'ala ya fitar da wannan don su zama mai ni'ima ga ɗan adam a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To ya kai mai sauraron Alƙur'ani, ko ya kai ɗan adam, ko ya kai mutum da aljani, wai daga cikin ni'imomin nan da Allah ya lissafo mana yanzu, wacce ce take ƙarya? Akwai wadda take ƙarya ba gaskiya ba? Babu. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To daga cikin wannan ni'imomin wacce ce kuke ƙaryatawa? Wacce ce ba gaskiya ba? Duka wadda aka faɗa gaskiya ce. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma aljannu wannan ayar, domin kamar yadda ya zo a hadisin Jabir dan Abdullahi, hadisin Imam Tirmidhi da Imam Hakim, ya ce manzon Allah wata rana ya karanta mana suratul Rahman hatta katamaha, har ya ƙare ta.
Sun maƙala, bayan ya gama sai ya ce musu, mali arakum sukutan. Ya ce, ya na gan ku kun yi shiru, ya na ga kun yi shiru? Lal jinnu kanu ahsana minkum raddan. Yace aljannu har ma sun fi ku mai da amsa mafi kyawu. Ma qara'atu alaihim hadhihi al-aya min marratin fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban illa qalu. Yace ban karanta musu wannan ayar ba, duk lokacin da na zo kan wannan ayar, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, illa qalu, sai aljannu su ce, wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu. Sai aljannu su ce, ya Ubangiji, ba wanda muke karyatawa cikin waɗannan ni'imomin naka, godiya ta tabbata gare ka. Haka wannan ni'imomi ne wanda Allah subhanahu wataala ya ba dan adam, wanda dan adam bai iya inkarin su ko ya karyata su. Da haka mu ma kamar yadda aljannu suke cewa ba wanda muke karyatawa, kuma mun gode akan waɗannan ni'imomi. Wannan gaba ta aya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, za mu ga Allah ta'ala yana maimaita ta a cikin wannan sura. Duk lokacin da aka jero waɗansu ni'imomi, sai Allah ya jefa ma ɗan adam da aljani wannan ƙalubalen cewa a cikin waɗannan ni'imomin da aka faɗa wacce ce ƙarya. Da aka sai da ya maimaita ta har wuri 31 a cikin wannan sura. Wannan shine wuri na farko, saura wuri 30 nan gaba. To me Allah ya ce? Khalaqal insana. Ake ba a ba shi ya haka ne.
خلق
Fa bi ayyi khalaqal insana.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Wa khalaqal janna.
وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah subhanahu wataala ya ce khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Khalaqal insana, Allah shine ya halicci Adam. Nan al-insan ana nufin annabi Adam. Min salsalin, Allah ya halicce shi daga busasshen tabo, busasshen tabo, busasshen tabo irin wanda ake tukunya da shi. Kaga tukunya ai tabo ne ake samu a kwaba sai ai shaɗin tukunya da shi. Idan ya bushe, in ka kwankwasa me zaka ji? Yana ƙara. To wannan ƙarin shi ake ce masalsal. Shi ne ce khalaqal insana min salsal kal fakhar. Allah ne ya halicci ɗan adam, annabi Adam kenan, daga taɓo busasshe wanda in an ƙwanƙwasa yake fitar da sauti. Wannan ɗan adam na farko da aka halitta ta wannan hanyar, to shine kuma ya zo ya samar da 'ya'ya da jikoki har suka yi yawan da duniya take da shi a yau. Da haka Allah ya ma ɗan adam ni'ima da ya samar da babansu annabi Adam, wanda kuma daga nan su aka same su. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Sannan kuma Allah nan shine wanda ya halicci aljannu. To nan aljannu ana nufin Abul jin, baban aljannu din. Wakila huwa Iblis, an ce shine Iblis. Yadda ka san annabi Adam shine tushen mutane, to shi kuma shedan Iblis shine tushen aljannu, shi kuma shine baban aljannu. Mun gane? To shi baban nasu, Allah ta'ala ce mun halicce shi min marijin min nar, daga harshen wuta. Harshen wuta, idan wuta tana ci, a za ga wani harshe yana yin sama ɗin nan ko? To da shi Allah ta'ala ya halicci shedan. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya halicci shedani ko aljani daga harshen wuta, ya halicci mala'iku daga haske. Shi kuma ɗan adam Allah ya halicce shi da abin da aka yi muku bayani a Alƙur'ani. Shine wa khalaqal, shine da ya ce khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Amma wannan cewa an halicci mutum daga tabo, to.
To ba kowane mutum ake nufi ba. Mutumin farko shine Annabi Adam, ko to shi ake nufi. Amma sauran mutane su kuma ba ta wannan hanyar Allah ya samar da su ba. Su kuma Allah ya samar da su ne ta hanyar ɗigon mani na namiji da na mace, wanda in aka samu haɗuwa za a saunar da shi cikin mahaifa, ana jujjuya shi, ana jujjuya shi har a samar da ɗan adam, har yayi wata 9 a cikin ciki, sannan a zo a haife shi. Amma wanda aka yi da laka farko shine Annabi Adam. Kamar yadda su ma aljannu na farkon shine aka halitta da wannan tartsatsin wuta ɗin. To Allah shi ya mutum, shi ya aljani. Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wace ni'ima ce kuke karyatawa kuma yanzu, kai dan adam da kai aljani? Kaga babu. To sai Allah ya ce mai rabbul mashriqaini.
رب المشرقين ورب المغربين.
Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Allah subhanahu wata'ala shine ubangijin mahudar rana, mahudar rana inda rana take bullowa, sannan kuma shine ubangijin mafaɗar rana. To wajen mahudar rana ɗin an ce guda biyu ne. Akwai inda take fitowa lokacin zafi, akwai inda take fita lokacin sanyi. Haka wurin faɗuwar ma guda biyu ne. Akwai inda take faɗuwa lokacin zafi, to kuma lokacin sanyi ne tana canza wuri. Ka lura da tafiyar rana, wani lokaci za ga ta canza daga inda take fitowa, wani lokaci za ta ga ta fito nan arewacin duniya haka ta can gefe, wani lokaci tsakiya, wani lokaci ma kuma nan hannun dama. To wurin fitowar nata guda biyu ne, wurin faɗuwar ta ma guda biyu. Kuma Allah ta'ala duk shine ubangijin waɗannan wuraren. Shi ya samar da su, shi ya hore ma rana su, shi ya ba su ikon rana ta fito ta nan ta zo ta faɗi ta yamma. Wanda wannan ma ni'ima ce ga shi ɗan adam. Domin ranar nan tana da amfani ga mutum. Idan aka ce rayuwa ta tafi rana ce duka, ɗan adam zai takura. In aka ce dare ne kullum, ɗan adam takura zai yi. Sai Allah ya raba mashi awa 12 ko wani abu kamar haka nan yini, waɗansu awannin kuma sai zo na dare ne. Kowanne da amfaninsa ga ɗan adam. Ni'ima ce wannan Allah ta'ala ya ma ɗan adam. Da haka Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To wace ni'ima ce daga cikin waɗannan ni'imomin kuke ƙaryatawa? Babu.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
Allah ta'ala ya ce marajal bahraini yaltaqiyani. Allah ta'ala kuma shine wanda ya samar da bahraini, tekuna guda biyu, al'azbu wal milhu, masu daɗi da masu zartsi. Yaltaqiyani, sannan kuma suna haɗuwa, suna haɗuwa, amma kuma idan sun haɗu bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ka karanta? Bainahuma barzakhun la yabghiyan, amma kuma idan sun haɗu ɗin to ko ba su cakuɗewa da junansu. Da haka wannan zai tsaya mai daɗinsa, wannan kuma zai tsaya mai zartsinsa. Allah ta'ala shine wannan a cikin hikimarsa. An ce ruwa ne na waɗansu tekuna guda biyu, ɗaya mai daɗi, ɗaya marar daɗi. Akwai inda suka haɗu, to amma kuma inda suka haɗu ɗin to kuma ba su cakuɗa da juna. Sun haɗu ɗin amma ba su haɗuwa da juna. Har waɗansu malamai ma suna cewa inda za ka ɗebo ruwan wannan tekun a kwalba, ka ɗebo na wannan a kwalba, in ka zuba cikin kwalba guda ba za su haɗu ba. Za a ga sun bar gap tsakaninsu. To Allah ta'ala ne ya samar da haka ga ɗan adam. Kowanne akwai irin amfanin da yake ma ɗan adam. Kowanne akwai irin amfanin da yake ma ɗan adam. Da haka Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wanne ne kuke ne wace ni'ima ce daga cikin waɗannan ni'imomin kuke ƙaryatawa?
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Allah ta'ala ya ce yakhruju minhuma, Allah yana fitarwa daga waɗannan tekuna masu daɗin da marasa daɗin ruwa ɗin, al-lu'lu'u wal marjan. Allah yana fitar da lu'lu'u da kuma murjani Daga cikinsu. Ai mun san lu'ulu'u ko? Me lu'ulu'u? Ka san shi? Eh? Gold. A ai me lu'ulu'u? Amma ka san murjani? Me murjani? Eh. Eh, ga ba shi ai. Ai mun san murjani ko abin ado ne na mata. A ƙasar da akwai ƙabila maza mai masu yin ado da shi, inyamurai ne ko? Yawwa. Wannan murjanin daga ruwa ake samo shi. Daga ruwa ake samo shi da lu'ulu'u. Duk daga ruwa ake samo su. Wa ya hore waɗannan abubuwan cikin ruwa? Allah ne ya hore zan su zama ni'ima ga ɗan adam. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Daga cikin waɗannan ni'imomi wacce ce kuke ƙaryatawa? Allah ya ce ni walahul jawari.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Walahul
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ta'ala ya ce Allah ya ce walahul jawaril munsha'ati fil bahri kal a'lam. Walahul jawar, haka nan Allah mai girma da ɗaukaka shine ya hore ma ɗan adam ƙarƙashin ikonsa aljawar, ai asu kai komo a cikin tekuna, fil bahri a cikin tekuna, kal a'lam kamar wani ƙaton dutse. Za a ga jirgin ruwa, amma jirgin ruwan nan ya ɗauko kaya masu nauyi, amma kuma Allah ta'ala ya hore masa jirgin saman tekun nan ya tafi bai nutse ba. Amma da za ka ɗauki ‘yar tsakuwa kuma ka jefa ita sai ta nutse. Amma ga jirgin ruwa ya ɗauko kaya shi kuma bai nutse ba. Waye ya nutsar da waccan tsakuwar bai nutsar da jirgin ruwa ba? Allah. Wannan jirgin ruwa ya ɗauko kaya daga ƙasa ya je ya kai wannan ƙasa. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar, babu irin waɗannan jiragen ruwa a duniya lokacin. Amma mu da muke rayuwa a yanzu wannan zamanin, ai mun ga irinsu. Ka je Lagos a Fafa, ka ga jiragen ruwa yadda ake kawo kaya. Ka ga jirgin ruwa ya zo an parking ɗin shi, wani sai a wata 6 ana offloading ɗin shi, ana ciro kaya daga ciki. Haka in za a mai lodi sai a wata 6 ana ta loda kaya kawai ciki. Duk manyan kayan nan da kake gani yawanci ta ruwa ake kawo su. Amma Allah ne ya hore jirgin ruwan, Allah ya hore tekun dan ɗan adam ya amfana da su. Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Masu zuwa aikin hajji, kusa ana zuwa ta ruwa? Akwai wanda a jirgin ruwa suke zuwa, waɗansu je a sama, waɗansu a mota. Amma zuwa ta jirgin ruwan suna da yawa, suna da yawa, har ma waɗansu suna ganin kamar ma sun fi wanda suke zuwa ma ta jirgin sama yawa. To kaga duk Allah ya hore wannan ne dan ɗan adam ya amfani da su. Ni'ima ce Allah ta'ala ya shi yasa dama aka ce surai za ta karantar da mu ni'imomin da Allah ta'ala ya mu ɗan adam. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To wace ni'ima ce daga cikin wannan ni'imomin kai ɗan adam da aljani kuke ƙaryatawa? Babu. To ni'iman nan dama an ce mana a duniya da lahira. To kaga wannan a duniya kenan. To yanzu kuma za mu shiga lahira. A lahira ma Allah ya ma ɗan adam ni'imomi. Allah ya ma ɗan adam ni'imomi, amma wannan sai ya je lahira. To Allah ta'ala zai fara ambata mana su waɗannan ni'imomin, amma ina ganin nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu shiga cikin ni'imomin lahira ɗin insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladan. Inda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Allah ta'ala ya amfanar da mu abinda muka saurara, ya ba mu ikon yi da abinda muka ji na daidai.
Kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i a lokaci irin wannan, mu ƙara sanya ƙasarmu cikin addu'a. Halin da muke ciki na tsoro da kuma ayyukan ta'addanci, satar mutane. Ina ji ko yau ɗin nan ana maganar wajen Batsari ɗin nan an ɗauki mutum za su kai wajen 26 ko wani abu kamar haka nan. To mu roƙi Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi kuma ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan satar mutane da ake yi. Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin tsadar rayuwa da muke ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana. Allah ya maido mana da zaman lafiya, Allah ya maido mana da sauƙin rayuwa. Allah ya azurta mu, ya wadata mu, ya ba mu ikon gudanar da rayuwarmu cikin sauƙi. Allah kuma mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.